Assalamu alaikum. Ina gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu daman halartan wannan biki na yaye ɗalibai da Africa TV Academy suka shirya na yaye ɗalibai na ɓangaren diploma, wanda sun fi mutane 2,000. Sunana Professor Ahmed Salisu Garba, ni ne Vice Chancellor na Almuhibba Open University, wanda take da wuraren karatu a Abuja da kuma Bauchi. Mun samu gayyata daga Africa TV Academy don mu halarci wannan yaye ɗalibai da aka shirya a yau na ɓangaren diploma, wanda a gaskiya mu dai da muka zo, ni da tawagata, abin ya ba mu sha'awa kuma ya ba mu mamaki. Ba mu taɓa zaton cewa wannan tsangaya ta karatu ta bunƙasa kuma ta kai yanayin da ta kai kamar yadda muka gani a yanzu ba ɗin nan. Wato wannan yana nuna yadda wato duniya ko kuma muka tasirantu da abin da ya shafi harkokin sadarwa, domin wannan ci gaba ne da aka samu na wato koyar da mutane ilimi daban-daban da ya shafi na addini da na neman sana'a na duniya ta hanyar amfani da hanyar sadarwa na zamani ɗin nan. To wannan gaskiya ni ina ganin ba ƙaramin ci gaba ba ne. Kuma zuwa na da na yi ɗin nan da irin mutanen da na gani da abin da na gani a cikin ɗakin taro ɗin nan kafin a fara wannan abu, ni kaina a matsayina na shugaba na wata jami'a na Open University, to gaskiya akwai abubuwan da na koya, wanda kuma lallai insha Allahu ma na shirya zama da ainihin mahukuntan wannan makaranta da kuma Africa TV ɗin ma gaba ɗaya. Na shirya zama da su bayan wannan taron, saboda gaskiya gaskiya alhamdulillahi wannan ci gaba ne sosai. Kuma na yi farin ciki da na samu wannan gayyatan da muka zo da tawagarmu. Mun ga abin da ya zama mana darasi a nan, wanda in mun koma in Allah ya yarda mu ma za mu yi implementing wasu abubuwa da muka gani. Kuma wannan abu ba ƙaramin ci gaba ba ne mu ƙasar mu ta Najeriya, musamman ɓangaren mu na arewa wajen bunƙasa ilimi. Saboda haka alhamdulillahi ni dai na yi farin ciki kuma wannan ci gaba ne babba. Shawarwari kawai da za mu bayar shine, wato a yadda na gani abin da na tarar a nan, na ga tsari mai inganci. Sai dai kawai a ce a ƙara ci gaba, musamman a fara ma tunanin daga baya da diploma, a fara tunanin yadda za a bunƙasa wannan tsari na karatu ya zama ana ba da digiri. Ya kuma zamo bayan digiri ɗin ma ana ba da wato manya-manyan digirori kamar daga masters har PhD. Saboda abin da muka gani yanzu na ɓangaren diploma, nasarar da aka samu, a ce an za a yaye ɗalibai fiye da 2,000, kuma ga certificate za a bayar, kuma ga ɗaliban, ba wai faɗa ake yi ba. To a gaskiya wannan abin ni dai ya yi tasiri a kaina da ni da tawagata, kuma muna ma mahukuntan wannan makaranta da wanda suka shirya wannan abu addu'a na alkhairi. A matsayina na shugaba na jami'a, to gaskiya na ga abin da ya zama min darasi ni ma a nan, wanda kuma in Allah dan na musu fata na alkhairi, daga diploma ɗin nan mu ji an ce an buɗe sassan sashin karatuttuka kamar na digiri da na masters da PhD. Zai taimaka mana a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, musamman a halin da muke ciki. Kuma musamman ma abin da ya shafi matan aure da ma mata da ba su yi aure, da wannan hali da muke ciki na rashin tsaro, to kusan irin wannan karatu fa ya fi amfani, kuma zai zama wato zai fi haifar da tasiri akan al'ummarmu gaba ɗaya. Saboda haka muna addu'a na alkhairi, Allah sa a yi wannan taro lafiya kuma a gama lafiya. Kuma in Allah da ni dai da jami'a ta Almuhibba Open University a shirye muke za mu kulla hulɗa da su, saboda ɗaliban da suka gama yanzu mu ga guraren da za mu iya ba da gurbi wa mutane don su ci gaba, tunda mu muna yin digiri. To kaga sai mu ba da guraben karatu, wanda ya yi diploma nan mu ce to ka zo ka ɗora daga inda ka tsaya. Kuma muna da ɗan scholarship yadda muke ba mu duk ɗalibanmu, yadda mutane za su samu sauƙin wannan karatu. Saboda haka wannan ina ga wato ya buɗe babi, sabon babi na ƙulla alaƙa tsakanin wannan tsangaya ta karatu da Abin nan da Almuhibba Open University. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Yawwa.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.